Manchester City ta tabbatar da sainin ɗin kwantiragin ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Norway Erling Braut Haaland. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Norway ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kwantiragin shekaru 5. Ɗan wasan mai shekara 22, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund akan ɗan wasan. Fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bai wuce lashe gasar zakarun nahiyar Turai a karo na farko ba. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Marcelo Jr. ɗan asalin ƙasar Brazil ya raba da gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin. Ɗan wasan ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a tsawon shekaru, wanda ɗan wasan na daga cikin 'yan wasannin da suka ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen lashe gasar zakarun nahiyar Turai har karo na biyar. Chelsea na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Faransa Jules Kounde. Ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta ce ba ƙungiyar da ta tuntuɓe ta akan ɗaukan wannan ɗan wasa. Ɗan wasa Robert Lewandowski ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi masa. Babban burin wannan ɗan wasa bai wuce bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa a kaka mai zuwa ba. Tun a kwanakin baya ɗan wasan ya tabbatarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Manchester United ta tuntuɓi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Christian Eriksen, ɗan wasan da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da AC Milan ɗan asalin ƙasar Brazil Rivaldo ya tabbatar da ɗan wasa Neymar na da gudunmawar da zai ba wa ƙasarsa ta Brazil a gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Rivaldo na fatan ɗan wasa Neymar zai jajirce wajen kawo wa ƙasar tasu gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da raba gari da ɗan wasanta na baya Andreas Christensen. Ɗan wasan ya ƙarƙare buga wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ƙarewar kwantiragin ɗan wasan. Zaha ya ba wa ɗan wasa Marcus Rashford shawara akan idan yana son ya ci gaba da jajircewa wajen buga ƙwallo, kar ya yi la'akari da yanayin salon ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Tauraruwar wannan ɗan wasa Rashford ta disashe a kakar da ta gabata. Laporta ya tabbatar da cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya mai shekara 17 ɗan asalin ƙasar Sipaniya Gavi a kan ƙarin kwantiragin ɗan wasan. Ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauke shi a ƙaramar ƙungiyar ta ta La Masia. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Poland Robert Lewandowski, ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke zawarcinsa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal Fernando Santos ya ƙalubalanci ɗan wasa Cristiano Ronaldo a kan rashin bin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ɗin a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland. Enrique ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina a cikin ƙungiyoyin da yake sa ran za su iya lashe gasar cin kofin duniya. Ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina Lionel Messi bai taɓa lashe wannan gasa ba, wanda shi ne karonsa na ƙarshe a buga wannan gasa a ƙasar Qatar. Burin wannan ɗan wasa bai wuce lashe wannan gasa ba. Ɗan wasa Phil Foden na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Ɗan wasan da ya kamu da cutar coronavirus ya yi rasa buga wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hungary, Germany da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya. Barcelona ka iya rabuwa da ɗan wasanta na baya Gerard Pique. Pique ɗan wasa ne da ya jima yana bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ka iya yarjewa ɗan wasa Bernardo Silva barin ƙungiyar a kakar da muke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce kan gaba wajen ɗaukan wannan ɗan wasa na tsakiya Bernardo Silva na ƙasar Portugal. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahotanni na nuni da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag sabo ba lallai ne ya aiki da shi a kaka mai zuwa ba.
Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate ya tabbatar da ɗan wasa Harry Kane lallai ne ya ci gaba da kasancewa a kodayaushe a mataki na gaba wajen zira ƙwallo ba, ka iya ba su naƙasu a gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Dogaro da wasu 'yan wasanni wajen zira ƙwallo shi ne ka iya ba su nasarar lashe gasar cin kofin duniya a kaka mai zuwa. Ten Hag na son Manchester United ta kawo masa tsohon ɗan wasansa na Ajax Antony. Wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ya taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a kakar da ta gabata. Ɗan wasan na gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan. Bayan ƙarewar kwantiragin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Gareth Bale, Jose Mourinho na son yin aiki da ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Ɗan wasan na gaba ɗan asalin ƙasar Wales, Yanzu ba shi da kwantiragi da kowace ƙungiya. Fatan mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma shine ɗaukan wannan ɗan wasa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino na son dawowa ƙasar Ingila da ci gaba da horarwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na dab da cimma yarjejeniya da mai horar. Arsenal na son ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ɗan asalin ƙasar Belgium wasan Tielemans mai buga gurbin namba 8 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Arsenal na son ɗaukan ɗan wasan. Vlahovic ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bata tuntuɓe shi akan ɗaukan ɗan wasan ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce ta ɗauki wannan ɗan wasa a watan Janairu.
Ɗan wasa Paul Pogba na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan komawarsa ƙungiyar. Ɗan wasan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan shafe shekara 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa zai koma buga wasansa a filin wasa na Allianz da ke ƙasar Italiya. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Alonso ya tabbatarwa da ƙungiyar yana buƙatar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Rahotanni na nuni da cewa ɗan wasan ya cimma yarjejeniya ta baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mikel Arteta na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United domin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ɗan wasa Raphinha na gaba ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan a kwanakin baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na dab da cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tuntuɓar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia Carlos Soler. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yunƙurin ɗaukan. Paris Saint-Germain na son ɗan wasa Lionel Messi ya ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2024. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauke shi a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. West Ham na yunƙurin zaunar da ɗan wasan gabanta ɗan asalin ƙasar Ingila Jarrod Bowen.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga ƙasar Ingila da ƙasar Sifaniya, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Kalidou Koulibaly. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan idan bata samu damar ɗaukan ɗan wasan Jules Kounde ba.
Anthony Martial bai san makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Ɗan wasan da ya shafe kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a mataki na aro, ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan yana fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ka iya ci gaba da bashi dama. Kimpembe ya tabbatar da yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Faransa na jin daɗin kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, a inda ya yi watsi da sauran tayi da yake samu daga ƙungiyoyin. Da yiwuwar ɗan wasa Gilmour ka iya dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Chelsea bayan ɗan wasan ya shafe loan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich.
Pulisic na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Thomas Tuchel baya samun damar fafata wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta buɗe tattaunawa da kowace ƙungiya akan saida wannan ɗan wasa.
Yana nuni da David De Gea shi ne kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kaka mai zuwa, bayan zuwan mai horar da ƙungiyar Erik ten Hag. Paris Saint-Germain na dab da cimma yarjejeniya da tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Zinedine Zidane. Zidane shi ne mai horarwar da ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen lashe gasar zakarun nahiyar Turai har karo uku a jere. Paris Saint-Germain yunƙurinta bai wuce kawo wannan mai horarwa ba domin lashe mata gasar zakarun nahiyar Turai a shekaru masu zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles da ke ƙasar Amurka ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Giorgio Chiellini. Kaftin ɗin ɗan asalin ƙasar Italiya ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Rahotanni na nuni da cewa Barcelona na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan ɗan wasanta na gaba, Robert Lewandowski ɗan asalin ƙasar Poland. Ɗan wasan ya cimma yarjejeniya ta baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Barcelona na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan asalin ƙasar Ukraine Zinchenko. Ɗan wasan na baya mai buga gurbin namba 3 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Barcelona na ganin ɗan wasan na da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Liverpool ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ɗan asalin ƙasar Uruguay Darwin Nunez, ɗan wasan mai shekaru 22 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kwantiragin shekaru 6. Kwantiragin ɗan wasan zai ƙare a shekarar 2028. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Ousmane Dembele. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Thomas Tuchel, na ganin ɗan wasan na da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da ɗan wasanta na tsakiya ɗan asalin ƙasar Serbia Nemanja Matic zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Matic ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da ke ƙasar Italiya.